Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ba su daɗe ba suka fita zuwa gidan Ummi. Ummi ta yi murna da ganin su, ita kuwa Husna sai jin kunyarta take yi. Kamo hannunta Ummi ta tana faɗin, "Na gode Husna. Na san wannan auren kin aminta da shi ne domin kada na ji babu daɗi. Kin yi sacrificing saboda farin ciki na. Allah ya yi miki albarka ya biya miki dukkan buƙatunki. Insha Allahu ba za ki yi da na sani ba." Murmushi kawai Husna ta yi. Baby sister ta ce, "Yauwa Ummi, dama yaya ya aiko mu. Wai mu faɗa miki cewa gobe akwai tafiya insha Allahu, kuma da ke za a tafi." Murmushi Ummi ta ce, "Ai Alhaji ya faɗa min, insha Allahu zuwa jimawa ma na gama shiryawa. Ummi, za ki tafi da Jamil da Ja'afar ne?" A'a baby sister, ba zan tafi da su ba domin yanzu sun fi sabawa da Hajiya, gara na bar su a wajenta. Zuwa ƙarfe nawa ne tafiyar? Sai Abdul ya kawo ni da wuri. Ummi ta tambaye su. Ummi, ba mu sani ba, amma ina ga da ƙyar idan ba da yaya Abdul ɗin za mu tafi ba har can garin, domin kuwa na ga yaya duka za mu tafi har da su anti. To Allah ya kai mu, sai dai zuwa goben mu ji yadda za a yi. Husna kam tun da suka fara magana ba ta sanya baki ba, hasali ma lumshe idanuwanta ta yi kamar mai jin bacci, amma kuma tana jin duk abin da suke yi. Miƙewa baby sister ta tana faɗin, "Husna, tashi mu je mu gaida su Hajiya. Na san zuwa jimawa kaɗan za mu wuce saboda dare." Kallon Husna Ummi ta ce, "A'a, je ki kawai baby sister. Kin ga bacci take yi, kada ki tashe ta." Tafiya baby sister ta yi, Husna kuwa tana jin ta ta share, domin kuwa ainihin kunyar mutanen gidan ta fara ji gaba ɗaya. Har baby sister ta je ta dawo a haka har baccin gasken ya ɗan ɗauki Husna. Kiran sallar Magrib ne ya sanya Ummi ta tashi Husna ta yi sallah. Sai da suka yi isha'i sannan suka yi shirin komawa gida. Ko da suka koma sun samu anti ta dawo. Duka suna zaune a falo yayin da Al'amin suka fito, hannunsa ɗauke da curtains na mint da kuma goro. Za a kai gidan su Umma suna su ma su raba wa nasu jama'ar, domin Husna ai 'yarsu ce. Washe gari da safe sai da Baba ya biyo ya ƙara jin zancen kafin ya wuce wajen aiki. Su kuma su Husna da anti da baby sister da duka 'yan gidan suka fara shirin tafiya can ɗin. Anti ta aika aka kira mata Little Faruk domin shi zamansa yawanci a wajen Umma ne. Iyalan yaya sun fara shiryawa domin yanzu isowar mami kawai suke jira da Ummi su iso. Su Husna sun ɗan daɗe da shiryawa kafin nan mami ta iso, domin dama ita ba wai ta san da tafiyar ba ne. Sai jiya yaya ya kira mijinta ya faɗa masa akan za su yi tafiya da mami, yana so gobe ya kawo ta. Duk da kasancewar dama ba wai kowa ya san da tafiyar ba ne sai jiyan da yaya ya dawo. A daidaita sahu ta zo, abin ya ba wa su anti mamaki. Amma kuma sai suka share domin anti ta tambaye ta sai ta shaida mata cewa mijin nata ya yi tafiya yau da asubahi. Shi ya sa ta zo a daidaita. Baba ne ya kira yaya da ke ya san da tafiyar, ya ce masa su haɗa har da Umma domin ita ma ya kamata ta je. Shigowa ita ma Umma ta yi ta gama shirinta. Yanzu ba Ummi kaɗai ake jira. Su ma ba su daɗe ba suka iso, duka waɗanda za su yi tafiyar sun hallaro. Abdul ne ya kawo ta bayan sun iso, ya taimaka mata har zuwa bakin ƙofar shiga falo ɗin. Ya yi mata sallama zai juya. Ummi ta ɗan harare shi ta ce, "Ba za ka shiga ba ne ku gaisa za ka juya?" Kamar zai yi kuka ya marairaice fuska ya ce, "Ummi, don Allah ki gaishe su kawai." Harara Ummi ta ƙara watsa masa ta ce, "Tun yanzu za ka fara yi musu wannan halin kenan? Wannan abin da bai yi nisa ba. Idan ka san ba za ka na daraja mata iyaye ba, gara a fasa." Me kuma ya kawo maganar fasawa Ummi? Abdul ya yi maganar kamar zai yi kuka. Domin da ya ji Ummi ta ambaci fasawa gabansa faɗuwa ya yi sosai. Har wani gumi ne ya fara faso masa duk da sanyin safiyar da ake yi. Saukowa baby sister suka yi ita da Husna. Husna ta sha babban hijab ɗinta kamar yadda ta saba. Baby sister ta biyo ta tana yi mata magana, ita kuma Husna sauri take yi ta sauko domin maganar baby sister ta cika mata kunnuwa. "Kai baby sister, don Allah ki rabu da ni please." Tana faɗin haka ta ƙarasa sakowa wajen Umma ta nufa kai tsaye tana washe haƙora. Tana faɗin, "Umma, har da ke za mu tafi?" Gyara kai Umma ta ce, "Har da ni Husna." Kwantar da kanta ta yi a jikin Umma tana faɗin, "Umma, dama gabana sai faɗuwa yake yi. Zuwanki tare da ni zai sanya na ji ƙarfin gwiwa." Shafa kan da Umma ta ce, "To Husna, menene kuma na faɗuwar gaban?
Ni ma ban sani ba Umma, haka kawai nake jin faɗuwar gaba. To Allah ya kare ki, ta nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Husna ta faɗa tana ƙara gyara kanta a jikin Umma. Hannu Abdul ya kai zai riƙe Ummi da yake ya ga ƙafafunta suna rawa. Sake ni Ummi. Sake ni Ummi ta ƙwace, tunda baka jin magana sai ka yi. Ummi please ki yi haƙuri, zan shiga Allah kuwa. Bata kula shi ba ta fara tafiya cikin gidan. Salama Ummi ta da sauri Husna ta ɗago tana kallon Ummi. Tafiya Ummi take yi a hankali, Abdul yana biye da ita a baya. Ɗan tuntuɓe Ummi ta ci kamar za ta faɗi, da sauri Husna ta tashi da gudu-gudu ta yi wajen Ummi. Shi ma Abdul da sauri ya kan Ummi, a tare suka iso domin Husna gudu take yi, shi kuma Abdul sauri ya ɗanyi. Riƙe ta suka yi a lokaci guda, ƙamshinsa ya ƙara yawaita cikin hancinta. Domin dama tun fitowarta a falon ta san cewa ya iso gidan, domin ta ji ƙamshin da ba za ta iya tantance shi ba, ba za ta iya faɗin wanne kalar turare ba ne. Kuma ta san mutum ɗaya ne kawai yake amfani da wannan kalar turaren. Dukkansu yanayin riƙewar da suka yi ga Ummi ya tabbatar musu da cewa riƙewarsu ba riƙewarsu ba ne kaɗai. Ɗagowa ta yi idanuwanta suka sauka a kan Abdul kamar yadda shi ma idanuwansa suka sauka cikin nata. Ya yi matuƙar kyau sosai, ya sanya farin shadda gezina da kansa babu hula, sai kuma ya yi matuƙar kyau sosai. Sauke idanuwanta ƙasa ta yi, gabanta yana tsananin faɗuwa. Shi kam ya kasa sauke idanuwansa a kanta domin yadda ta yi masa kyau, duk da kasancewar ba wani kwalliya ta yi ba daga hijab sai kuma man baki. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Sannu Ummi," cikin tausayawa. Murmushi Ummi ta yi ta shafa kanta, ɗagowa ta ta dubi Abdul cikin siririyar murya ta ce, "Brother, me yasa baka riƙe ta ba? Ka san da safiya ba ta iya tafiya mai nisa." Riƙo hannunta Ummi ta tana faɗin, "Husna, rabu da brother ɗinki nan, mu shiga daga ciki." "Ummi, don Allah ki yi haƙuri, shi ne abin da Abdul ya faɗa." Muryarsa har rawa take yi. Tausayi ya ba Husna domin yanayin yadda ya magana ya tabbatar mata da cewa ko ma wani laifi ya mata ya yi da na sani. Ummi bata kula shi ba, ta juya tana faɗin, "Husna, mu ƙarasa ciki mana." Ita ma Husna kwantar da murya ta ce, "Ummi, don Allah tunda ya baki haƙuri ki yi haƙuri mana." Sakin baki Ummi ta tana kallon Husna duk da abin ya burge ta. Wato tun daga yanzu za ta fara tsayawa side ɗin mijinta kenan. Hakan ya nuna ba ta son ta gan shi cikin wani yanayi. Ɓata rai Ummi ta sannan ta ɗan tafa hannuwanta ta ce, "Ikon Allah. Wato tun daga yanzu Husna kin fara bin bayan mijinki akan iyayenki ko?" Yanayin yadda ta yi maganar da ƙarfi ya sanya dukkan mutanen falon suka juyo. Husna ta zata iya Husna da ƙasa za ta tsage da ta shiga don kunyar da ta shige ta, domin ita ta faɗi maganar ne ba da wani manufa ba. Amma Ummi ta fahimce ta ta wani wajen. Sai yanzu anti ta ɗan ƙarewa Abdul kallo da ke yanzu safiya ce. Cikin ranta ta yaba da nutsuwarsa domin tun daga ganin ido za ka ga nutsuwa a tattare da shi. Ga shi kuma kyakkyawa, duk da kyansa bai wani shahara sosai ba, amma kuma yana da shi daidai gwargwado. Kwarjininsa da kuma ƙima da yanayin cika ido da yake da shi ya rinjayi kyawunsa. Domin duk wani mutumin da zai tara waɗannan qualities baya buƙatar kyau domin yin taƙama da shi. Ga yanayinsa za ka gane tsantsar tsaftarsa da yake da shi, domin da ganin ido za ka gane tsaftarsa, yadda komai nasa yake tsantsan da kuma yadda fuskarsa kullum take a gyara. Kansa kuma yake a aske, sam shi baya tara gashi amma kuma baya aske gashin kansa gabaki ɗaya. Daga nesa za ka hangi yadda baƙin gashinsa yake sheƙi, balle kuma ka iso kusa. Yanayin kalar fatarsa iri ɗaya da Husna, amma sai dai ta ɗan fi shi hasken fata kaɗan. Saboda kasancewarta mace kuma tana amfani da mayukan da za su gyara mata fata. Ɗauke ido anti ta yi a kansa bayan ta gama ƙarewa surukin nata kallo. Shi kuwa Abdul matsananciyar kunya ce ta kama shi. Da sauri ya waje. Dariya duka ɗakin suka sanya. Husna ji ta kamar ita ma ta fice, amma sai ta ga kada a ce ta bi shi ne ya sanya ta tsaya a wajen. Cak ta yi ƙasa da kanta. A hankali Ummi ta taka zuwa cikin falo ɗin ta zauna suka fara gaisawa. Kallon Husna baby sister ta yi, ita bata san wani irin kunya Husna da brother suke da shi ba. Da an ɗan faɗi wannan magana menene na ficewa? Ai kuwa za ki yi ta tsayuwa. Shi ne abin da baby sister ta faɗa. Juyawa Umma ta tana faɗin, kun ga ikon Allah, ta tsaya kamar gunki. Idan Husna ce kaɗan kika gani, ai shi ne abin da anti ta faɗa. Ki bi brother ki kira shi ya shigo su gaisa. Ummi ta faɗa wa Husna.
Kamar ba za ta ɗaga ƙafarta ba kuma sai ta ɗaga a hankali ta fice daga ɗakin. A jikin mota ta hango shi ya kifa kansa. A hankali ta ƙarasa zuwa wajen kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Ina kwana, brother?" Jin muryarta ya sanya ya ɗago kansa yana duban ta, bai amsa gaisuwar ba. Sunkuyi da kanta tai tana faɗin, "Ummi tana kiran ka." Bai amsa ba suka ji muryar Yaya. Yana ƙarasowa zai shiga cikin gidan. Murmushi Yaya ya ganin sa haka a wajen yana jin daɗi domin shi dai burinsa ɗaya shine ya ga Husna cikin farin ciki. Ita kuwa Husna kamar za ta nutse don kunya, yau kam ta gama jin kunya. Shi ma Abdul nasa wajen haka ne, yanzu ya san Yaya zai je kowa yana ciki, su kuma sun fito waje don rashin ta ido. Har ƙasa ya tsuguna yana gaida Yaya, ƙarasowa ya yi ya ɗago shi yana faɗin, "Lafiya Abdul, ina ummanku?" "Tana ciki," Abdul ya faɗa duk kunya ta hana shi sukuni. "Yauwa, idan akwai abin da za ka yi yanzu ka je ka yi domin tafiyar da kai za a yi ta. Amma ina ga ba lallai mu mu kwana ba. Sai dai za mu taho mu bar Husna Asma'u ummanku a can. Idan akwai abin da za ka yi ka koma gida ka yi, za mu jira ka." To Abdul ya amsa, sannan Yaya ya sake shi yana dariya. Husna da ta kasa ɗagowa ga baki ɗaya. Shigowa ciki ya suka gaisa da Umma da Ummi, sai Mami ta gaida shi, bai ji daɗin yanayin da ya ga Mami ba domin ta rame ga baki ɗaya ta fice hayyacinta. Ga dukkan alamu tana tattare da damuwa. Yaya ya yi musu bayani akan za su tafi har da Abdul, yanzu ma ya ce masa idan akwai abin da zai ɗauko ya koma ya ɗauko su shirya, yana dawowa za su tafi. Husna ta fara shigowa sannan Abdul ya biyo ta a baya. Jikin Umma ta je ta tsaya, shi kuma ya ƙaraso ya gaida su cikin kunya. Ummi ce ta dubi Abdul ta ce, "Abdul, idan za ka koma gida ku tafi da Husna. Akwai handbag ɗina na manta, sai ta ɗauko min." Husna kamar ta ce ba za ta je ba, akan me za a ce ta bi shi? Shi kaɗai ma ai zai iya ɗaukowa. Kawai dai Ummi tana neman magana ne.
Baby sister, ke ma tashi ku tafi tare sai ku dawo da sauri. Ummi ta faɗa tana kallon baby sister. A'a Ummi, ba su tafi kawai. Mai tafiya da Broda da Husna sai mai haƙuri domin za ka shekara kana magana ba su kula ka ba. Duk gautar ja ce. Ai ke kuma farar ce bakinki baya iya yin shiru, shi yasa za ki damu dan ba a kula ki ba. Husna ta ba wa baby sister amsa. Rabu da ita, ku je ku ɗauko min, shine abin da Ummi ta faɗa. Ficewa Abdullahi ya fi 5 minutes Husna bata tashi ba sai da Umma ta yi mata magana sannan ta miƙe ta fice. Tana ƙunƙuni. Ita kam wannan abun kunya suke jawo mata daga sanya rana yau sai kuma ta bi shi gidansu. Dama ita yake jira, tana isowa ya tada motar. Tunda suka shiga babu wanda ya kula wani har suka isa. Ita kuwa Husna limshe idanuwan da ta yi kamar mai shirin yin bacci sai da suka isa sannan ta fita. Bata daɗe ba ta ɗauko, amma ta daɗe tana jiran sa a falo sannan ya fito. Yanayin shigarta ya yi domin dama kayan jikinta milk ne, ta sanya brown ɗin hijab, shi kuma sai ya sanya milk ɗin shadda, brown aiki, brown hula and takalmi. Taɓe baki ta cikin ranta tana faɗin, in ban da iya yi menene na sake wanka har da kaya, domin ta san waɗancan kayan ma a lokacin ya sanya su. Gashi ya wani sake fesa turare. Cikin ranta ta ce, Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka, da a ce wannan turaren naka yana da ƙarfi da kuma ɗaga hankali da ka cuci mutane domin yadda kake sanya shi da yawa. Shi namiji ne Allah ya gani amma baya son turare mai ƙarfi. Ya fi son mai sanyin ƙamshi domin idan turare ya yi ƙamshi yakan tada wa wasu zuciya. Ganin tana kallon sa ya sanya ya ɗaga mata gira ɗaya alamun yaya. Dama kuma da sanin sa ya sanya kaya kalo ɗaya da nata. Taɓe baki ta cikin ta ce, ka ji da shi kuma. Ficewa suka yi suka tafi. Baby sister tana kallon su ta taɓe baki tana faɗin, har ta sanya kaya iri ɗaya ne kuma. Baby sister ta dubi Husna tana dariya ta ce, "Husna, an iya munafunci, ki duba yarinyar kina mana kuka ba kya son abu amma har da nuna kunya a kai. To in gaya miki, abin da ake so shine ake yi wa kunya." Harara Husna ta watsa mata, ita ma ta maida mata da amsa tana faɗin, ai kuwa wajen mai kunya ba sai ana so ba za a yi ta, domin duk abin da ya cancanci a ji kunyarsa don an yi ba laifi ba ne. Sai kin iya magana sai ki cire wannan hijabin domin na faɗa miki ba za ki tafi da shi ba. Ai kuwa sai ki hana ni. Ummi, dan Allah ki dubi Husna, wai da wannan hijab ɗin za ta tafi? Ba ta tunanin zafi? Oh baby sister.
Banda abinki da fitina a wannan sanyin da ake yi, ina wani zafi kuma? Turo baki baby sister ta sanar ta ce, "Allah Ummi, ni kawai ta cire." Miƙewa Husna ta karɓi Yasmin a wajen mami tana faɗin, "Ni kam na fara fita, sai kun fito." "Allah ya raka taki gona," baby sister ta faɗa. Miƙewa suka yi suka fara fita. Umma, Ummi da anti suna motar yaya. Husna da baby sister da mami za su zauna motar Abdul. Shi kuma Al'amin shi kaɗai ne da Little Faruk. Sun fara shiga yayin da su anti suka shirya tasu motar. Baby sister da mami suka shiga baya, ita kuma Husna ta shiga gaba da Yasmin a hannunta. Yayin da ya fara gaba, motar Abdul yana biye da shi a baya. Baby sister da mami sarakunan taɗi ai kuwa suka hau yinta. Ita kuma Husna tana wasa da Yasmin, yarinyar tana girma, kamanninta da Husna yana ƙara fitowa. Abdul tun da ya fara driving bai juya ya dubi ko ɗaya daga cikinsu ba, hankalinsa yana kan titi. Da ya ji zaman shirin ya yi yawa, ya sanya Sheikh Siddiq Alminshawi yana sauraro. Tafiyar da ta ɗauke su zuwa garin bata fi ta one hour ba, da ke ba wani nisa ne da garin ba. Mutanen garin suna kallon motocin domin ganin bakin fuska, amma sai da suka ga yaya sannan suka gane, domin kuwa shi kam yana yawan zuwa, baya ɗaukar 2 months bai zo ba. Idan ya zo hutu gida to tabbas zai biyo wajen ta ya duba ta. Gidan hakimi suka je suka ajiye motocinsu, sannan suka ɗauki hanyar wajen da ƙafa. Sosai gaban wasu da yake faɗuwa, sai ta ji yarinyar ta da ke hannunta ɗaukar ta yana gagarar ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.